لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Laraba, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 5 ga watan uku, miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Jiya insha Allah ta'ala mun tsaya aya ta 116. Yau zan fassara ayoyi guda biyu insha Allah ta'ala. Aya ta farko ce aya ta 117.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah madaukin sarki ya ce badi'us samawati wal ard. Allah madaukin sarki shine wanda ya ƙirƙiri halittar sammai da kuma ƙasa. Wa idza qada amran, idan Ubangiji ya hukunta wani al'amari zai faru, fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Kadai abin da yake gaya mishi shine kasance, sai ya kasance. Anan Allah madaukin sarki yana ƙara mai da martani ne ga Yahuda Nasara da suke cewa Allah madaukin sarki yana da ɗa. Allah ya ce a'a, ba shi da ɗa. Allah madaukin sarki shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya za a ce kuma yana da ɗa? Bayan ya yi magana ayar da muka karanta a baya, Allah maɗaukin sarki sai ci gaba da kuma ƙara maimaita wa Yahudu Nasara cewa me Allah maɗaukin sarki zai yi da ɗa, wani buƙata yake da shi da na ɗa da har za a wayi gari a ce Allah yana da ɗa, bayan shi Allahn badi'us samawati wal ard, shine wanda ya ƙago halittar sammai da ƙasai ba tare da ya ga misali a wajen wani ba. Nan Allah maɗaukin sarki yana ƙoƙarin nuna wa Yahudu da Nasara cewa idan suna ganin ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wassalam daga mace babu namiji, wannan ya zan abin mamakin da har za a kira shi da cewa ɗan Allah ne ko kuma shi ma Allah ne, wannan ne abin mamaki. To ai in aka kula da halittar Annabi Isa alaihi salatu wassalam a zatinsa na gangan jikinsa, ai bai kai sama da ƙasa girma ba. Kuma shi Annabi Isa alaihi salatu wassalam akwai wani abu ma na mafarin samar da shi, shine mamarsa na Maryam. To ita su kuma sammai guda bakwai ɗin nan a jikin me aka tsakuro su aka halicce su? Babu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ce badi'u. Allah ne ya ƙirƙiri sammai, ya ƙirƙiri ƙasa. Nan Allah sai kira wal ard, sai kira ƙasa, sai ce amma sammai. Yana nufin sammai guda bakwai. Da ya ce da ƙasa ba yana nufin ƙasa ɗaya ba, da ƙasai su ma guda bakwai ɗin. Allah ne ya ƙagi halittansu ba tare da ya taɓa ganin misali a wajen wani ba. Wane ne ma dama ya taɓa halittan sama? Wane ne ma ya taɓa halittan ƙasa? Ballantana a ce Allah ya gani a wajensa har ya kwaikwaya, babu. Wa ma yake da ƙasar wadda ba ƙasar Allah ba? Wa ke da sama wadda ba samar Allah ba? Da har Allah maɗaukin sarki zai gani a wajen wani, babu. Shi yasa Allah ya ce badi'u. Allah ne ya ƙagi halittan samai, ya ƙagi halittan ƙasai ba tare da wani ya taɓa ballantana Allah ya gani. Sai ya ce idza qada amran. Idan Ubangiji ya hukunta wani al'amari zai faru, kawai abin da Allah yake faɗa shine sai ya ce abin kun fayakun. Wannan kalmar na idan Ubangiji ya hukunta abu, kawai zai ce wa abin, sai ce ya ƙulu lahu. In Allah ya hukunta abu zai faru, sai Allah ya ce wa abin kasance, sai ya kasance. Ku gane maganar. Shi abin da Allah maɗaukin sarki zai ce ya kasance ɗin, kafin ya kasance ɗin shi abin babu shi. Idan Ubangiji yanzu ya halicci misali wata dabba da babu irinta, Allah zai ce a zahirin siyaƙin maganar Allah fa inna ma yaqulu lahu, Allah zai ce wa shi abin ne kasance, Sai ya kasance. In ka kula a zahirin maganar, kaman Allah ya yi magana da abin da babu ne aka ce ya zama, kuma sai ya zama. Kun gane karatun? Shehu Ibn Taymiyya ya warware rikicin, ya ce ai idan ana magana, siyaƙin maganar ya kamata ka san wa yake magana. Allah ne yake magana. Akwai lokacin da Allah zai yi magana da abun da babu, a wajen Allah akwai shi, amma a zahiri babu. Allah ne kaɗai ke da wannan ikon. Kai yanzu idan babu abu, ba zai yi kai magana da shi ba. Muƙaddara mutum ne baya nan, ba zai yi kai magana da shi kuma ka ce gashi da shi kake magana ba, ai ba zai yi ba. To amma shi Allah madaukakin sarki, lokacin da babu sama, ya ce wa saman a tana babun, ya ce ta kasance, kuma ta kasance ɗin. A tana babu ɗin. Ibn Taymiyya ya ce Allah madaukakin sarki ya gaya mana ai cewa farko babu komai da Allah madaukakin sarki alƙalami ya fara halitta. Da Allah halicci alƙalami, sai ce masa rubuta duk abin da zai faru daga yanzu har zuwa ƙarshen duniya. A wata riwaya Allah ya ce kai rubutu, ya ce Allah me zan rubuta? Allah ya ce alƙalami ka rubuta abin da zai faru daga nan zuwa ƙarshen duniya. Bayan nan fa, bayan alƙalami, sannan Allah maɗaukin sarki ya halicci al'arshi. A lokacin babu al'arshi, babu kursiyu, babu kursiyu, babu al'arshi, babu komai, babu duniya, babu sai Allah, babu komai sai Allah. Wani abu da zai nuna maka Allah Allah da in ya faɗi wannan maganin bai kamata baka mamaki ba. Lokacin da babu duniyan nan, nan ɗin ya yake? Lokacin da babu sama, wajen ya yake? Za mu yi magana ma a kan ya aka samar da sama da ƙasa yanzu, ya aka yi sama da ƙasa ta samu, za mu yi magana. To a lokacin da kamun a samar da ƙasa da sama ɗin, wajen ya yake? Allahn da ya san wajen ya yake shine yake maka magana fa cewa yana magana da wani abin da babu shi, kuma abin a babu shin ya ji maganan Allah kuma ya zama akwai shi. Allahn da yake da wancan ikon dan yayi wannan, ai bai kamata baka mamaki ba. A Ibn Taymiyya ya ce a rubuta wanda alƙalami yayi, ya rubuta za a samu al'arshi, za a samu kursiyu, za a samu sama, za a samu ƙasa, za a samu ruwa, za a samu mutane, za a samu aljanu, za a samu mala'iku, za a samu kaza. Kenan a list ɗin Allah akwai su, haka ne ko babu? Kenan a list ɗin ababen da Allah zai halitta da alƙalami ya rubuta suna nan ko ba sa nan? To wannan rubutun na suna nan ɗin su ne Allah yake cewa to ke sama da take cikin littafi na a rubuce, kasance, sai ta kasance. Kenan Allah yana magana da littafin da ya rubuta abin ne kafin ya samu abin, amma akwai shi a cikin rubutun Allah. Shine Allah yake cewa kasance a cikin rubutun, abin sai ya zama kawai ya faru. Babu wani mushkila. Allah ya samu gani. Al-Maraghi al-Misri a cikin tafsirin sa, mujallad na farko, shafi na 200, ya ce ikon Allah da girman Allah da buwayar Allah ta kai idan Ubangiji na so ya samar da abu, Allah maɗaukin sarki ba sai ya yi abin da halittunsa ke yi ba. Wajen ka zo ka sa hannu ka yi aiki da ƙarfi ka yi wani ne za ka samar da gini ko masallaci. Akwai buƙatar sai an nemo sinadarai, ko a nemo siminti, a nemo block, a nemo yashi, a nemo ruwa, a nemo birkila, a nemo lebura, a nemo kaza, sannan a tada gini. To shi Allah maɗaukin sarki idan zai samar da abu bai buƙatan items. Da me yanzu aka yi ƙasan da kake takawa? Allahu alam. Da wani sinadari aka yi sama? Ba wanda ya sani sai Allah. Kai ne aka gaya maka da me aka yi ka. To da aka gaya maka cewa an yi ka da ƙasa da laka da taɓo, ita ƙasa da lakan da me aka yi ta? Allah ne ya sani. To shi yasa al-Imam al-Maraghi yake cewa ikon Allah da buwayarsa ta kai ya samar da abu daga abin da babu shi, kuma shi ya san da ya samar da abinsa. Shi yasa Allah ya ce badi'u, shi ya fara ya ƙirƙiro abinsa, ba wanda ya taɓa yi. Duk wani halitta da kake ganin ɗan adam ya yi, modernization ne, da kayan Allah yake ginawa. An yi ƙofa, ƙarfen asai na Allah ne. Wazin hadida fihi ba'sun shadid, ƙarfen na Allah ne. An yi riga, cotton na Allah ne, auduga ta Allah ne. Duk wani abu ɗan adam ya yi, wannan sinadarin yin kayan Allah ne. To shi kuma Allah lokacin da ya samar da wannan abin, da me ya samar da shi? Dr. Ahmad Kabir mai fata mu'asira yake cewa Yadda za ka gane buwayar Allah da cikar Allah da batsewarsa, ɗan adam da Allah ya ce a fara'aitun ma tazra'una, shin ba me kuke shukawa ba? Kai kafin ka samu amfanin gona sai ka zo ka yi shuka ta fito ka girbe. Ai ba zai yiwu ka je ka samu waje ka bar ƙasa fetal kawai ka ce gobe za ka zo ka girbe masara ba, zai yiwu? Dole sai ka shuka iri ko? To irin farko da aka samar ya zama irin masara, shi wa ya kawo shi? Kenan an taɓa yin lokacin da babu masara, babu shinkafa, babu hatsi, babu dawa. Irin farko da shi ne zama har yanzu irin da ake ta recycling, wa ya samar da shi? Allah. To shine badi'u. Allah ne samar da abu daga babu. Yadda kaga yawo sammai, duk halittunsa aka yi samar da su daga babu. Sannan Maragil Misri yake cewa kuma fa ba wai Allah maɗaukin sarki da ya ce mana idan yana so, idan ya hukunta wani abu zai faru, zai ce kun, kafun da nun, kasance, abin sai ya kasance. Wannan fa Ubangiji yana gaya maka ne abin da kai ɗan adam ƙwaƙwalwarka za ta iya kamawa ne. Amma idan Ubangiji ya so ya samar da abu da kalma ƙasa da kun fa yakun ma, Allah zai iya. Idan Ubangiji na so ya samar da abu, ya ce kun ne, kasance, kafun bidumma da kuma nun bisukun, kun, abin sai ya zama kawai ya zama. Harafi guda biyu ne kawai faruwa a wajen Allah. To wannan kuma Allah yana gaya maka ne dan kai kwakwalwarka ta kama. Amma idan Ubangiji ya so samar da abu, ya so ya yi amfani da abin da bai kai kafun da nunun ba ma, Allah yana da wannan ikon. Idan Ubangiji ya so ya abu ya samu, ba sai ya ce kun ɗin ba ma, abin ma kawai idan Allah ya so kawai zai iya samuwa. Amma kai ana gaya maka abin da hankalinka zai kama ne. As-Sabuni a cikin Safwa, mujallar na farko, shafi na 88, ya ce Allah maɗaukin sarki ne ya halicci sama. Nan da ya ce badi'u shine khalaqahuma. Allah ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, shi ya halicce su, ya ƙago samuwarsu, ya ƙago halittarsu a lokacin da ba a taɓa yin wani da ya taɓa yin irinsu ba ma. Idan Allah maɗaukin sarki ya so samar da abu, kada ka yi tsammani idan Allah ya ce kun fayakun ɗin, ka yi tunanin kaman irin yadda kai kake tsara abu ne. To yanzu na so zan gina gidan nan, ba na so ba? Ai akwai lokacin da idan na kawo yashi da block da sauran abubuwa, za a kai lokacin da in dai ana ginin ba a tsaya wata ran za a gama. Kenan an gama ba? To shi fa na Allah ba irin wannan ba ne. Idan Ubangiji ya so abu ya samu, in ya ce kun ɗin, a wajen Allah abin ya zama duk girmansa kamar ƙiftawar ido ne. Suratul Nahl aya ta 78, 77. Walillahi ghaibus samawati.
ولله غيب السماوات والأرض.
Wa ma amru sa'a.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير.
Abin da kake tunani zai fi komai ba da wahala shine ya za a tattara mutane biliyan 6 da miliyan 800. Ya za a tattara wannan tawagar mutane? Yanzu ba ana maganar duniya 6.8 biliyan ba? To yanzu idan aka ce yanzu muƙaddara juma'an nan za a busa ƙaho, kowa ya je girbi mai shuka. Ai abin da zai fara zuwa ƙwaƙwalwanka shine to yanzu ya za a tara mutane? Yanzu fa idan aka kalli Gomari ma fa kaɗai fa akwai kes. Ba kes. In dai a wajen Allah ne. Shi yasa Allah ya ɗauko maka abin da ya fi komai girma a tunani irin naka. Sai Allah ya ce a wajen Allah yin wannan kamar ƙifta ido ne kawai. Ƙiftawa da bai kai sakan ba, an gama a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce walillahi ghaibus samawati wal ard. Allah ne masanin abin da yake ɓoye a cikin sammai da ƙasai. Wa ma amru sa'a. Allah ya ce al'amarin kiyama a wajen Allah ba wani abu ba ne mai ɓata lokaci, ba wani abu ba ne mai tsawo, illa kalamhil basar. Allah ya ce wallahi kamar ƙiftawa ido ne. Kawai ka rufe ka buɗe. Allah ya ce an yi an gama. In a wajen Allah ne, da gudun fanfalakin ka ɗin ne, da tashinka daga kogin Tifa ko Gwange ne zuwa Siriya ne, da wani tsayuwar da za a yi, da miƙa littafi, da hawa siraɗi, da auna ayyuka, duk abin da za a yi, Allah ya ce a wajena ni, ku ne kuke ganin sa wani an ɗau lokaci ana yi. An tsaya shekara 40 a kiyama, an zo an yi hisabi, kan a zo kaina ma mutane biliyan nawa aka yi, triliyan nawa aka yi, sannan fa aka zo kana na shiga aljanna. In kana ba wani labari a gidan aljanna, kai za ka na wani lissafin. Allah ya ce ni a wajena kamar ƙiftawa ido ne na gama. Kai, Allah ya ce ahu aqrab. Allah ya ce a'a, bai ma kai ma ƙiftawa ido ba ne a wajena. Allah ya ce ƙasa da haka ne ma. Kan ka rufe idon naka ka ce za ka ƙifta, a wajen Allah an gama kiyama.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah sai ce ni fa inji Allah, inna Allah, lalle shi Allah, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne bisa dukkan komai. Cikin suratul Qamar aya ta 49 zuwa aya ta 50, inna kullu shay'in.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Ma amruna.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Allah madaukin sarki ce inna kullu shay, inna kulla shay'in. Allah ya ce kusan da cewa dukkan wani abu, shay na kira ko ma miye shi, duk girmansa, Allah ya ce khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce mun halicce shi ne bisa tsari. Shi yasa babu wani abin da zaka ce ai da an tsaya an kalli kaza da ba kaza ya kamata ba. A nan ne Ubangiji yayi abin da da ba haka yayi ba. A halittun Allah babu abin da babu tsari. Allah ya ce kowane abu mun halicce shi da tsari. Wa ma amruna, Allah ya ce kuma mu al'amarinmu, in ji Allah, in muka tashi yi, illa wahidatun. Allah ya ce baya wuce kalma ƙwaya ɗaya ne kawai za mu faɗa, ita ce kundin kalamhim bilbasar. Allah ya ce kamar kiftawa ne da za ka yi da idonka. Allah ya ce mun yi mun gama. A wajen Allah an wuce wajen. In yanzu Ubangiji na so ya mai da Najeriya filin ƙwallo, a girman Najeriya kake gani, in Allah na so ya maida ta filin ƙwallo, Sahara ya zama babu komai, babu mutum, babu bishiya, babu itace, babu dabbobi, babu komai. A wajen Allah kankace sakan ɗaya, wallahi sai dai daga nan muna hango Abuja. Wallahi a wajen Allah an gama. In Allah ya ce yanzu zan yi ba, kafin ka rufe idan ka ƙara buɗewa, a wajen Allah sai dai ka fara kallon hango Abuja. Allah ya gama kawai. Allah ya ce kalamhim bil basar, mu a wajen mu yin aiki, Allah ya ce kaman kafin ka kifta idan ka ne mun gama. Babu wani abin da yake gagarin Allah. Shi yasa kake zaka na mamakin bawa, wai ya roki Allah, ya roki Allah, Allah bai biya mun buƙata ta ba, ko dai abin ya fi ƙarfin Allah ne. Kai ka san waye Allah kuwa? Kai ka san waye Allah kuwa? Habba, ka san waye Allah kuwa? Kafin Ramadan, new documentary, an samu wata duniya da a duniya guda tara da ake da sunan Uranus, Venus, Mars, Jupiter, menene, da babu ita, yanzu aka gano ta. Rana ta ninka duniya girma da ninki nawa, ita kuma waccan ta ninka rana girma da ninki 500,000. Duniya ce da Allah ya ta ba a sani ta, babu kowa a cikinta, Allah ya ajiye ta. Ya riƙe wannan duniyar ƴar ƙanƙanuwa, ita duniyar taku a wajen Allah ta kai kiyashi ne. Shi yasa manzo Allah ya ce law kanatid dunya tazin inda Allah janaha ba'uda, da a ce duniya girmanta a wajen Allah in za a auna ta a sikeli ta kai fiffiken sauro, manzo Allah ya ce kafiri ba zai kurbi ruwa ba. A wajen Allah duniyar nan duk girmanta ba ta kai fiffiken sauro ba a wajen Allah. Fiffiken sauro ya fi duniyar nan girma. In ana maganar wasu duniyoyi zaka na ganin ashe mu fa a wani kuratan da muke. Malam Usman, a kuratan da muke. Az-Zamakhshari a cikin littafinsa Al-Kashshaf, juzi na fari shafi na 171, ya ce a nan fa Allah masarki ya jingina sifa ne na kamanceceniya zuwa ga wanda ya yi ta. Asalin karatun shine Allah maɗaukin sarki shine badi'u samawatihi. Allah shine ya ƙagi sammansa, ya ƙagi ƙasansa. Amma Ubangiji saboda ya san bai buƙatan sai ya gaya maka nashi ne, kawai sai ya ce shine ya ƙagi sammai, ya ƙagi ƙasa. A wajen Allah dan wai ya jingina sama da ƙasa a wajensa ba su kai abin da za su fito da girman Allah ba. Akwai abin da yanzu idan ya kai wani mataki sai ka ce wani nawa yayi? Eh, nawa ne wallahi, nawa ne. Kuma akan mare a cikin ana maganar motar nan miliyan 700 aka siya. Naka ne? La, wannan motar ta wuce, wallahi ta wuce. Kuma hakan ma dai na siya ne, yanzu ina shawara ko za a fara kai yara makaranta ne ko za na kai mata cefane ne. Yanzu ina nan ina tunani. Wannan me kake ba? Wannan girma kake ba? To shi Allah maɗaukin sarki abin da ya sa bai ce badi'u samawatihi, shine wanda ya ƙagi sammansa da ƙasansa ba, su samman da ƙasan a wajen Allah ba su kai abin da har Allah zai tsaya na jingina su ga kanshi ba. Ƙananan harkoki ne. Shi yasa ya ce badi'u samawati wal ardi kawai. Me wanda ya ƙagi halittar sammai da ƙasai bai tsaya ya jingina wa kansa ba. Sannan Allah maɗaukin sarki galibi idan zai yi abubuwa ba sai halittar sammai da ƙasai ba, yakan ce ya yi su ne da kun su kasance kawai sai zama. Kan misali a cikin surati Yasin aya 82.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن
Allah ya ce innama amru, ka san da cewa al'amarin Allah yadda yake. Kamar ka tambayi Allah ka ce, Allah, ya kake yin lamuranka ne? Sai Allah ya ce innama amruhu, shi fa al'amarin Allah yadda yake shine idza arada shay'an, idan Allah ya so yin wani abu, duk kankantarsa duk girmansa, an ya kula lahu kun fayakun. Kawai Allah ce masa zai yi kasance, kawai sai ya kasance, an wuce wajen. Shi a wajen Allah daga ya ce kasance, kawai zai kasance, shikenan an gama. Haka na a cikin suratul Nahl aya ta 40.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Allah ya ce inna ma qauluna li shay. Allah ya ce mu fa maganan mu ga abu idan muna so mu yi shi, in mun buƙaci mu yi shi, in mun nufaci mu yi shi, Allah ya ce an naqula lahu kun fayakun. Allah ya ce kawai ce mara muke zama, kawai sai ya zama. Yanzu duk wani abu da kake tunanin ya aka yi ya faru, ya aka yi ya kasance, shi fa Allah maɗaukin sarki wannan abin da kake ganin yake baka mamaki a wajen Allah bai ba wani abun ɓata lokaci ba ne, abun kun ya kasance ne kawai sai ya kasance. An gane? Bari ba mu misali da wani ƙwaro. Mun san ba kurkutu ba, idan damuna ta fara fari akwai wani ƙwaro da yake fitowa bayan shi kamar kafet mai bala'in laushi. Ja, me sunan shi?
Damuna.
Damuna? To kun ji sunan shi. Oh, damuna sunan shi ko? Wannan ƙwaron idan ka kalli design da Ubangiji ya masa, design da yake jikinsa da abubuwan da Allah ya sa a jikinsa, ya kamata kai a matsayin kaɗa mai baka mamaki ko? To shi a wajen Allah kawai cewa yi kun, kawai sai aka samu adadinsu a duniya. Kuma akwai season ɗin da yake faruwa babu su kwata-kwata. Akwai lokacin da daga kuma lokacin su yayi kawai Allah zai ce kun, kawai sai su faru. Ina uwar, ina uban, wa ya haife su, yaushe aka kwan su, aka yanke ya aka yi, kawai kunci take aiki. Shinge da kake ganin yan suna ina, amma daga an yi ruwa ɗaya biyu suna fitowa ko ba sa fitowa? Kun fa kunci take aiki. Ali Imran aya ta 59.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Yanzu Allah madaukin sarki ya dawo da misalin kanka kai ɗan adam mai abin mamaki, mai ganin ya aka yi kaza ya faru, ya kaza ya faru. Dan adam ka san akwai ganin abin ban mamaki yayi. Shi sa mutum zai iya biyan miliyoyin je shi yawan buɗe ido dai je ga abin da ya bashi mamaki. To sai Allah ya ce bari a gaya maka secret din yadda ka samu. Allah ya ce inna mathala Isa, annabi Isan da ake ta cewa wai ɗana ne saboda wai na halicce shi daga mama babu baba. Allah ya ce kwatankwacin shi annabi Isa din fa ka mathali Adam. Allah ya ce kamar misalin annabi Adam ne. In ma akwai abun ban mamaki, ai ba annabi Isa ba ne abun mamaki, annabi Adam ya abun ban mamaki. Shi wannan na da mama fa aka same shi, shi wannan babu mama babu baba.
Allah.
Khalaqahu min turabin. Allah ya ce na halicci annabi Adam ne daga turbaya. Thumma qala lahu. Allah ya ce da na gama tsara halittarsa sai na ce masa kun, kasance, fayakun, kawai dan Adam sai ya kasance. Kaga yanzu wannan ayar tana raddi ma mushrikai da su Yahud da Nasara da suke wannan tunanin cewa wai dan an haife shi daga mama babu baba ya maida shi Allah. To in har ganin haka ne yake maida mutum Allah, tsakanin annabi Adam da annabi Isa ya kamata ma ya zama Allah ko dan Allah? Annabi Adam, tunda shi ba mama ba baba. Shi wannan da akwai mama ai ba maganan babu abun mamaki a ciki. An'am aya ta 73.
وهو الذي خلق السماوات والأرض ويوم يقول وهو الذي خلق السماوات والأرض ويوم يقول كن فيكون.
Wal haqq. Qawluhu al haqq.
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa al hakim al khabir. Allah madaukin sarki ya dawo maka halittar sama da ƙasan da yake gaya maka a Baƙara. Nan a An'am sai Allah ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard. Allah fa shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Allah ya ce da kuma ranar da zai ce kasance ta kasance. Idan Ubangiji ya so ya tashi kiyama kawai Allah cewa zai kasance, kawai sai kasance.
Kana gida ka yi sallan asubahi mai yiwa ka ɗan gida sai ka ji an yi tuturu turut. Wallahi ba na gidan soja ba ne. Haɗa kayanka za ka yi kawai ka tafi, lokaci ya yi. Allah ka sa mu tashi a sa'a. Shi yasa Allah ya ce qauluhul haqq, maganan Allah na ranar gaskiya ce. Walahul mulku yawma yunfaku fi sur. Allah ya ce kuma a ranar kiyama, ran da za a busa ƙaho, Allah shine mai cikakken mulki. Alimul ghaibi wash shahada, Allah shine masanin abin da yake ɓoye, in ma kuna ya ɓoye Allah ya sani. Abu wash shahada, da abin da yake bayyana, in kuna bayyana abu Allah ya sani. Wa huwal hakimul khabir, Allah shine mai hikima cikin duk abin da yake yi, gwani mai baku labari kan abin da kuke aikatawa. Allah masarki ne tashi ba da martani akan maganar Annabi Isa da aka jingina masa aka ce ɗan Allah ne dan an haife shi babu mama. A cikin ita surar mamar gyatumar Annabi Isa, Allah sai ne ƙara maganar cewa fa Annabi Isa fa wani abu ne tsakanin kun fa yakun. Suratu Maryam aya 34.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Nan ne cikakkiyar ansar da Allah ya ba wa Kiristoci. Ba dai akan an hasa ana samar da Annabi Isa daga mama babu baba aka ce shi ma Allah ba ne, aka ce ɗana ba ne, sai Allah ya ce to ga yadda Annabi Isa ya samu. Zalika Isa ibn Maryam, gashi can dai Isa ɗan Maryam ɗin, qaulal haqqi, Allah ya ce magana ce ta gaskiya, allazi fihi yamtarun, wanda su Nasara suke shakka kanta. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Allah ya ce bai dace ba, bai cancanta ga Allah ya riƙi ɗa ba. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah. Idza qada amran, in har ya hukunta wani al'amari zai faru, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kawai cewa abin yake kasance sai ya kasance. Da haka ana gaya wa Kiristoci cewa shi ma Annabi Isa cewa aka yi kasance ya kasance, wannan bai kai ya maida shi Ubangiji ba. Suratul Ghafir aya ta 68.
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Nan ma dai martani Allah yake ƙara maida wa Kiristocin. Allah ya ce huwa alladhi yuhyi, Allah shine ke rayawa, wa yumitu, Allah ne ke kashewa. Fa idza qada amran, idan Ubangiji ya hukunta wani al'amari zai faru, fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Kawai Allah zai ce kasance ne sai ya kasance. Da haka ba wani abu na tada hankali ba ne dan an ga an samar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam daga mama babu baba, wannan a hukunta shi da cewa ya zama dan Allah. Qada da kenan alqadi abin nan Imam Shaukani mai tafsirin Fathul Qadir, juzi na fari shafi na 192, ya ce tana zuwa da ma'ana kusan guda shida. Ma'anar ta farko shine ma'anar ahkama, Allah ya hukunta, kamar yadda yake wannan ayar da muke ka badi'us samawati wal ard fa idza qada amran, idan Ubangiji ya hukunta wani al'amari zai ce kun fayakun ne. Akwai inda Ubangiji kuma yakan kawo ta yana nufin ya halitta, halaka, kamar misali cikin suratul Fussilat aya ta 12, fa qadahunna sab'a samawati.
فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Kai, Qur'ani akwai daɗi ba. Wallahi kamar ma in shuye ta mana karatu kawai. Allah ya ce faqadahunna sab'a samawati, Allah ne ya halicce su. Kalmar qada ta zo a nan amma tana nufin khalaqahunna sab'a samawati. Allah ne ya halicci samman nan guda bakwai da kuke ganin su fi yawmain. Allah ya ce a cikin kwana 2 na halicce su. Duk girman sun nan Allah ya ce a kwana 2 na halicce su. Kuma ba wai Allah ya ɗau kwana biyun don ka yi tsammanin ba zai a'a, ya yi haka ne don yana mana in za mu yi abu mu yi sannu sannu. Amma idan Ubangiji ya so kawai zai ce kun fayakun ne su ma ai idza qada amran.
Amma su ɗin ya yi su a kwana 2 ne don ya koya mana duk abin da za mu yi mu dinga yi sannu sannu. Allah ya ce wa auha fi kulli sama'in amraha. Allah ya ce kuma mun yi wahayin dukkan wata sama, dukkan wata sama Allah ya ce mun yi wahayin al'amarinta zuwa gare ta. Wa zayyana sama'a duniya bi masabiha. Wannan sama duniya tarfe ku, Allah ya ce mun mata kwalliya da ado da gayi da fitiltulu da dare kuna ganin fitiltulu a sama ba? Taurari duniyoyi ne fa, taurari ne. Wa hifza, Allah ya ce dan su zama tsaro ne ga sama. Zalika, Allah ya ce haka din fa mun yi shi ne dan ya zama zalika. Wancan al'amarin ya faru ne taqdirul aziz alim, wannan kaddarawa ne na mai buwaya kuma masani. Wannan abin da ko gani kaddarawan mabuwayi ne masani. Ka duba da Allah ya magana halittar sama da ƙasa sai ce zalika, wannan fa kaddarawa ne na al'azizu mabuwayi, al'alimu masani. Saboda ba wanda ya san, har yanzu binciken Turawa bai iya gaya musu distance tsakanin duniya da sama ba, har yanzu ba a samu ba. Hasashe ake ta yi da predictions, da hasashe da predictions har yanzu. Masana suka ce, astronomers, the farther you go, gwargwadon tafiyar ka sama, gwargwadon da kake ƙara ganin nisanta. In yanzu kai tafiyan kilomita miliyan 500 a sama, wanda yake ƙasa ya fi ka ganin kusan sama. A tafiyan mala'iku fa, ta'arujul mala'ikatu wa ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaru 50 alf sana. Tafiya irin na mala'ika da ya fi speed of light. Allah ya ce tafiyan mala'ika ya fi gudun wutar lantarki. Idan an kunna wuta a Niger, sakan ɗaya ta zo Borno ba, to gudun mala'ika ya fi gudun wutar lantarki, amma sai ya shekara 50,000 daga sama kan ya zo ƙasa. Inda za a lissafa irin tafiyar da mala'ika ke cimma daga sama zuwa ƙasa, in za ka ɗauki wutar lantarki sai ta tafiyar shekara 50,000 kan ta je. Amma mala'ika yake cimma wannan tazan a sakan ɗaya, sakan biyu. Da taqdir shi sai taqdirul azizu, kaddarawan al'azizu ne. Qaza tana zuwa dan a alama, Allah ya sanar. Kamar cikin suratul Isra aya ta 4, wa qadaina.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah ya ce wa qadaina ila bani Isra'il. Allah ya ce mun yi umarni zuwa, mun sanar da banu Isra'ilawa fil kitabi, a cikin littafi, cewa la tufsidunna fil ardi, za su yi barna a ban ƙasa sau biyu, wala ta'alunna uluwan kabira, kuma za su yi barna barna mai girma a ban ƙasa. Qada tana zuwa na amara, Ubangiji ya ba da umarni, doka. Isra aya ta 23.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف فلا تقل لهما أف ولا تنحرهما وقل لهما قولا كريما.
Jayyid. Allah ya ce wa qada rabbuka, Ubangijinka ya ba da umarni, Allah ta'budu illa iyyahu, kada a bauta wa kowa sai shi kadai, wa bil walidayni ihsana, iyaye a kyautata musu. Babanka, mamarka, ka kyautata musu. Idan ka ga babanka da mamarka na raye, Abdullahi dan Umar ya ce ƙofar aljanna ce makullin aka baka guda biyu, duk ta ɓangaren da rana ka buɗe. In ka so ka bai ta ɓangaren babanka, in ka so ka bai ta ɓangaren mamarka, in ka so ka sa makullayen duka biyu ka buɗe. A duk rana kana da mabuɗayen aljanna guda biyu a hannunka inda iyayenka na raye. Shi yasa Allah ya ce ka kyautata musu. In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. In aka yi sa'a, aka yi sa'a, aka wayi gari ka kai matakin da iyayenka biyu dukkan su girma ya kama su, ko ɗaya ne ka tarar ɗaya ya mutu amma girma ya kama shi, ka san tsoho idan ya tsufa yana da matsaloli ai. Kowa kuma da irin tsufansa. Wani tsufan shi na masifa ne, wani tsufan shi na sa ɗa wahala ne, wani tsufan shi na mita ne, a wani tsufan ma za ka samu waya zai ta bugawa. Ku samun kati zan yi waya, yayi waya, yayi waya, kai ka turo min kati zan yi waya, yayi waya, yayi waya. Kowa da irin tsufansa. Wani za ka same shi yana ta faɗa da yara a unguwa, wani kuma ta faɗa da matansa, wani kuma ka same shi ɗan shuru ne. Akwai mutumin da na san shi da ya tsufa baya magana, kullum sai karanta jarida yake. Jaridun fa wani fa tun 1990 wani abu fa Wani labari zai yi? Kowa irin tsufa. Kowa irin tsufa sai. Shi yasa Allah ya ce to idan ka ji suna ababai na tsufa, suna abubuwan da ya baka so kai, Allah ya ce fala taqul lahum uffin. Allah ya ce kada ka ce musu kai uff. Malamai suka ce uff shine ka zo gaban babanka da tsinke kana cire dattin farcen ka. In kai wannan a musulunci kai rashin ladabi ga babanka. A musulunci Ash-Shawkani a cikin Fathul Qadir ya ce idan ka kuskura ka zo gaban babanka da tsinke, babanka yana magana kana cire farce, eh haka ne baba, wallahi al'amarin da akwai a hankali, ka san tunda kaya suka yi tsadan nan ai abubuwan suka zama a hankali. A wajen Allah, Allah sai ya ƙuna ka, ka yi rashin ladabi. Ballantana babanka yana magana kana magana, ballantana yana faɗa kana faɗa, ballantana ka babanka tsawa, ballantana magana ka ce kawo mutane shiru mana da Allah. Ballantana yanzu ka ji wai yaro yana cewa mahaifinsa wai mahaifiya, mahaifi baka jin magana ne. Ɗa ne yake cewa baba baka jin magana. Yarinya ga tana cewa uwarta rashin jin maganan ki ne ya jawo miki, babu ruwanmu. Malamai suna cewa ƙa'idan musulunci ba a zaunar da yaro da uba a musu sulhu fa. Kai malamin ka sha burkutu ne? Za ka ce da uba da ɗa suna ka musu sulhu? Sulhun me? Yaro da baban shi? Sulhun me? Kai ba don karatu muke ba yau. Da na faɗo ta kalma. Wallahi kamata idan yaro ya ce ka ƙaran babansa wajen ka, in ka fi ƙarfin shi ka kama shi ka ta naushi shi ka fasa mai baki. Ka ce bakin da ya kawo ƙara ya kamata a samu mai ladabi tukunna. Malam Usman, akwai rumfo yaro ya kawo ƙaran babansa? Ba a ce baba ba zai yi laifi ba. Amma shi uba in dai ba dokar Allah ya ƙetara ba, abin da ya shafi shi da yaro musulunci ya ba shi privilege. Ka samu babanka ku zauna, ka ba shi haƙuri, ka fahimtar da shi. Ba a ce baba baya laifi ba, haka aka faɗa ba. Amma wani abin kana ganin wai yaro na ga laifin babansa, wallahi bai kai a ga laifin baba ba. To shine Allah yake cewa wa qul lahumu qawlan karima. Allah ce ka faɗa musu magana ta girmamawa. Idan babanka yana magana za ka yi magana, ka sunkuyar da kanka ƙasa, ka ja bakinka magana ka ƙasa ƙasa. An gane? A fassara ta biyar ce aufahu, Allah ya cika. Kamar Ƙasas aya ta 29, falamma qada
فلما قضى موسى الأمر وسار فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا.
ajala ajala. Nan Allah ya ce falamma qada Musa al-ajal. Lokacin annabi Musa ya ga mata zai aura, wasu malaman suka sunanta Sahura, sai baban yarinyar ya ce to zan sa ka aiki kafin na baka auren yarinyar nan. Za ka mun kwadago na kiwo shekara ɗai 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 a matsayin sadaki, za ka min kiwon shekara 8. In ka cika 10 kuma ganin damanka. Manzo Allah ya ce annabi Musa shekara 10 ya cika. Inda yanzu a maida sadakin annabi Musa ne sadakin auren mu, idan ka ga irin mutum kana so zai baka kiwon dabbobin shi ne. Ka yi shekara 10 kana masa kiwon dabbobi, ko yana da gona, ka yi shekara 10 kana masa noma sannan ya zama sadakin auren yarsa. Sheikh Isa. Saboda shi yasa Allah ya ce wa atinu da hunna qintaran, sadaki a musulunci abu ne mai kima. Da haka annabi Musa da ya cika aka bashi mata can a gefen Dur, sai hango wuta tana ci. Sai ya ce matarsa in kusu iyali dan zauna, inni anastu naran, na hango wuta a can, lali atikum min habi khabarin, ta iya yiwuwa sa'atikum min habi khabarin, ta iya yiwuwa in zo muku da wani labari na ina ne hanya tunda mun bata, aw jazwatin minan nar, ko kuma wani dan bakin makamashin wuta, la'allakum tas'alun, tun daga nan akwai sanyi ki dan ji dumi. Kaga yadda annabawa suke mutunta matansu. Dan in wajen da haɗari to shi namijin shi kaɗai haɗarin ya same shi, ya ce iyalin ta zauna, kuma zai je nemo mata garwashin wuta ya tauri ta ji ɗumi. Mace 'yar gata ne a musulunci. Allah yana magana da ƙaza idan ya nufaci zai yi abu. Kamar misali cikin suratul Ghafir aya ta 68, fa idza qada amran.
فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah ya ce idan na nufaci wani al'amari zai faru, kawai cewa nake kasance sai. Almutawalli Sha'arawi a cikin littafinsa Mu'jizatul Qur'an shafi na 7 yayi magana kan mu'jizatu khalqus samawati wal ard, mu'jizar Allah wajen halittan sama da ƙasa. Take this picture. Asalin da sama da ƙasan nan ba haka suke ba. Asali yadda ka san wannan gidan glasin haka suke. Nan shine ƙasa, nan Shine sama. A cure suke a waje ɗaya. A haka suke da. To wani abin da zai nuna maka Allah Allah ne. Lokacin da yanzu haka suke a cure a waje ɗaya, da saman da ƙasan suna manne ɗam ɗam. Saman sama menene? Ba wanda ya sani sai Allah. Ƙasan ƙasa menene? To shi cikin da ke tsakanin sama da ƙasa kuma menene? Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce alam awalam yara allazina
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah ya ce wai shin arna ba sa gani ne cewa annas samawati wal arda kanata ratqan, da sama da ƙasa Allah ya ce a haɗe suke a waje ɗaya, amanna ba kawai amanne suke ɗan amanne a waje ɗaya. Fafataqnahuma, Allah ya ce sai muka yage su, muka raba su, muka ɗaye su. Shine abin da ake ce the Big Bang Theory. Allah ya ce haka muka ɗaye sama ta yi sama, ƙasa ta zauna da ke waje Allah min al-ma'i kullu shay'in hayy. Allah ya ce dukkan wani abu mun sanya da ruwa yake rayuwa. Afala yu'minun? Allah ya ce shin ba za su yi imani ba duk da wannan bayanin da muke musu? Allah da yake kalubalantan kafirai game da lokacin da ya halicci saman da ta rufe su, ba su fana kuma ba su shaida ba, ba su gani ba. Inda sun ga lokacin da ake halittan sama da ƙasa, wallahi ba wanda zai Allah arnanci. Allah shi yasa yake jawo hankalin arna akan wannan cikin suratul Kahfi aya ta 51, ma ashhadtum.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allah ya ce ma ashhadtum, ban shaidar musu ba khalqas samawati wal ardi, halittan sammai da ƙasai da ya kasance, wala khalqa anfusihim. Allah ya ce kansu ma yadda na halicce su ai ban shaidar musu ba. Kenan inda a ce za a kashe ka, a raya ka a gaban ka, kaga yadda aka kashe ka aka raya ka kana kallo, wallahi ba bukatan ka Allah arnanci. Allah ya ce ban kasance mai rikan mabaranta su zanto masu taimaka min ba. Malamai suka ce Imam da Mutawalli Sha'arawi yake cewa asali shi dan adam yana son ganin abun ban mamaki. Wannan halitta ne a cikin adam, yana son ganin abin da zai bashi mamaki. Yasa kake gani wani mutum idan ya samu kuɗi yayi kuɗi sai ya dinga siyo tsuntsaye kala kala, tsuntsu dan Egypt, tsuntsu dan Dubai, tsuntsu dan ina ne, jelar shi ta yi sama, wani bakinsa babban nan wajen bakin ya yi kaza. Za ga ya kawo tsuntsaye kala kala. Kawai abin da yake shine ya kalla suna bashi mamaki, in abokanai suka zo gidan ya ce mu je lambuna a kalla a yi mamaki. Ba shi ba ne ne? Idan mutum ya yi kuɗi ya yi kuɗi sai ya kashe miliyan 50 ya siyo zaki ya ɗaure a gidansa. Ba a zo ana kallo ana mamaki ba ne? Dan adam haka Ubangiji ya shi da ababai na su bashi mamaki. To shi yasa Ubangiji yake kalubalantar mu cewa ai ban shaidan musu halittar sammai ba ne. Amma kuma a Allah bai nuna mana ba, ai dan adam idan ya kalli sama ya san sama ta kai ta bashi mamakin ya aka halicce ta. Hasali a ce masallacin nan wannan silin din kawai haka yake, babu wa'annan filolin guda huɗu, kawai sai silin din ya zauna haka da fankokin nan muna karatu, ni dai ba zan zo in yi karatun nan ba. Ko ba haka ba ne? Wani ma ba zai shiga saboda ya san babu tsaro. Amma wannan saman ku duba girmanta, babu filoli, hankalinka a nitsa kake tafiya ƙarƙashin ta, dan ka san waye ya riƙe ta. Allah. In ba da riƙon Allah ba waye sai ya riƙe wa'annan samaya? Bi gairi amalin tarawna. Allah ya ce babu ginshiƙai da kuke gani, babu ma ginshiƙan. A cikin littafin Attaura, asali da Allah ya ba da labarin cewa da saman nan a haɗe suke, da Allah maɗaukin sarki zai raba su, ba wai Allah ya zo ya sa hannunsa ba ne na zatinsa ya raba su, a'a, kawai kallo ne Ubangiji yawa sammai da ƙasan, kallon izza da buwaya, kallon izza da buwaya kawai ya musu, sama ta ɗaye, ƙasa ta ɗaye. Kawai fa kallon su Allah yi, ba wai wani abu, kawai kallon su yi sama ta ɗaye, ƙasa ta ɗaye. Ƙur'ani ya nuna mana cewa Ubangiji ya halicci ƙasa a kwana 2, ya sa su man fetur da gwalagwalai da diamond da komai cikin kwana 2, ya halicci sama a kwana 2. Fussilat aya ta 9 zuwa 12.
قل لتكفرون في قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Sanya duwatsu.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Sama fa.
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Thumma stawa ila samai.
فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
Nan ayar ta mana bayani daki daki yadda Allah ya halittan sammai da ƙasai in advance, ba in summary ba. Allah ya ce, shin kuna kafircewa ne da wannan wanda ya halicci ƙasa fi yaumaini, cikin kwana guda biyu, kuke sanya masa kishiya? Allah fa ba haka yake ba, shi Ubangiji shine Ubangiji dukkan halittu. Waja'ala fiha rawasiya. A bayan kwana biyun Allah ya ɗauki duwatsu, wannan duwatsun Zuma Rock, dutsen ina, dutsen Gwaza, dutsen Taraba, dutsen Kaduna, dutsen Jalingo, dutsen ina ina, Allah ya ce na kakkafa su min fawqiha, a saman ƙasa. Wa baraka fiha, na sanya albarkatunta cikinta. Wa qaddara fiha aqwata, Allah ya ce ita ma ƙasan na sanya mata tuwanta da za ta ci. Qut, tana da tuwo. Wa qaddara fiha aqwata, Allah ya ce na kaddara mata abincinta cikinta fi arba'ati ayyamin. In ka hada da halittanta kwana biyu, da sanya duwatsu da man fetur da gypsum da siminti da wani a cikin kwana biyu, in ka hada kwana 4 kenan ba. Allah ya ce sawa'an lissa'il, wannan ga mai tambaya ne, mun mai lissafin daki daki kwana 4 kenan. Thumma stawa ila sama'i, sannan Allah ya nufaci sama, wa hiya dukhanun, lokacin sama ta tirnike da hayaki. Fa qala laha wal ardi, Allah sai ce ya ke sama da ƙasa, eh tiya tsawo ana karha, ku zo gare ni kuna masu da'a ko a babun dole. Qalata, suka ce ataina ta'iina, Allah mun zo muna masu maka da'a, babu maganan dole. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn, Allah ce sai na hukunta su sammai guda bakwai ne cikin kwana guda biyu. Wa hafi kulli sama'in amraha, Allah ya ce muka yi wahayin al'amarin kowace sama a cikinta. Wa zayyana sama'a duniya bi masabiha, Allah ya ce muka ƙawata kowace sama da fitiltulinta, muka sanya muka ƙawata sama duniya da fitilu a cikinta. Wa hifza, dan ya zanto tsaro. Zalika taqil aziz alim, wannan kaddarawa al-azizu ne mabuwai, al-alim masani. Aya ta 111 ya ƙarshe, wa qala alladhina la ya'lamuna.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allah madaukin sarki ce wa qala alladhina kafaru la ya'lamuna, Allah ya ce waɗannan wanda ba su da ilimi sai suka ce laula yukallimuna Allah, me zai hana Allah madaukin sarki yayi magana da mu? Kaji Yahudu fa suke ga manzon Allah, me zai sa Allah ya magana da mu? Nasara suka ce ya Muhammad, to me yasa Allah, me zai hana Allah ya magana da mu? Aw ta'tina aya, ko kuma ka zo da wata aya daga Allah da za ta nuna mana cewa kai annabin Allah ne. Kuma fa ga ayoyin kala kala. Kazalika, Allah ya ce kamar haka ne, qala allazina min qablihim, wanda suka zo gabanin su ma haka suka dinga faɗi. Mithla qawlihim, irin wannan magana ta su ma haka suke faɗa. Tashabahat qulubuhum, Allah ce zukatan sun yi kama da juna. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, Allah ce mun yi bayani daki daki ga mutanen da suke da yaƙini za su musulunta. Alqasimi a cikin Mahasin Ta'awil ya ce wannan ayar zahiri tana magana ne da Yahud da Nasara saboda siyakin akan su ya zo. Imam Suyuti a cikin littafinsa Asbabun Nuzul, shafi na 37, ya kawo magana daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa ko mutum mai suna Rafi bin Juraimila. Shi wannan Rafi bin Juraimila din ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Muhammad, in kai annabin Allah ne da gaske, in kai annabin Allah ne da gaske kamar da kake faɗa, ka ce wa Allah maɗaukakin sarki to ya yi magana da mu da bakinsa mu ji. Idan mun ji maganansa za mu yi imani da kai. A take Allah ya saukar da wannan ayar. Ai za su na cewa Allah bai yi magana da su ba, to Allah sai ya magana da su, dole za su tabbatar da Allah ne turo ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala da Yahudi, ya sha wahala da Nasara. Ka ga yadda suke kalubalantar Annabi. Ayar ƙarshe tana cikin muji ayar suratul Isra 90 zuwa 93.
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Ku ji yadda suka kalubalanci Annabi, inda ba dan manzo Allah mai haƙuri ba ne, waye zai yi haƙuri? Da nan Allah ya ce sun ce ka kawo musu aya, auta atina aya, sun ce manzo Allah ka kawo mana aya sannan mu yadda. Ga abin da suka ce Annabi ya musu na ayar. Allah ya ce wa qalu, arnan sun ce lan nu'mina laka ya Muhammad, ba za mu yi mai da kai ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai muna zaune yanzu a nan mun ga ka fitan mana marmarori na ruwa a ban ƙasa. Kawai muna zaune a nan ba za a tashi ba, kawai ka ce nan ruwa ya kece, can ma ruwa ya kece, mu ga marmarin ruwa sun bayyana. In ba wannan ba, to ga item number 2, aw takuna laka jannatun min inabin, ko kuma min nakhilin wa inabin, ko kuma ya zama kana da wani, ka samar da wani lambu na dabinai da inabai, fatufajjira anhara khilalaha tafjira, sai ka samar da marmarori a tsakiyansu, marmarori iya marmarori a ga ta ko'ina, kuma a tabbatar da ba kogi ba ne kawo su, kai ka samar da su. In ba za ka yi wannan ba, to ga item number 3, aw tusqita samaa kama za'amta, ko kuma kamar da kare cewa za a iya jiho sama, to a jiho mana sama, a jiho sama akan mu. In kuma hakan ba zai yi ba, item number 4, aw ta'tiya billahi, ko kuma ka zo mana da Allah da kanshi. Shine ai cewa la yukallimu Allahu aw ta'tina aya. Wannan aya suke cewa aka musu ko Allah ya zo da kanshi. In kuma ba zai yi ba na hudun, to ga na biyar. Na hudun a cikin na hudun, Allah wal mala'ikatu qabila, Allah da mala'iku su zo tawaga tawagan mala'iku, kuma idan suka zo karkace mai to ga Allah da mala'ikun sun zo, amma kun san ku ba zai ku gan shi ba, mu gan shi kiri da kiri. In wannan ba zai yi ba, ga na biyar, aw yakuna laka baitun min zukhrufin, ko kuma kawai a waye gari safe muga gidanka ya koma gidan zinari. In wannan ba zai yi ba, ga na bakwai, aw tarqa fis sama'i, ko kuma kawai hakan nan muna tsaye muga kana mata tala kala akan iska ka tafi sama. In ka tafi saman fa ba za mu yadda wajen Allah ka je ba, wala nu'minu ruqika, ba za mu yadda hawan naka ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai ka sauka mana littafi daga wajen Allah, mun ga rubutun na Allah ne, ka ce wannan Allah ne ba ni kawo muku. Ka ji irin wannan tambaya. Shi yasa ayi auta a tiyana aya. Wannan ne ayoyi da suke cewa Annabi ka musu.
Kul, sai Allah ya ce ga ya musu, ya Muhammad, subhana rabbi, wannan magana ku sun yi muni, sun yi girma, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. Hal kuntu illa basharar rasula, ni kan dama ban zan kai ba ai face bawan Allah, mutum dan aikin Allah. Ai wannan abin da duk kuke faɗa wani abu ne da ba aikin manzo ba ne, aikin Allah ne. Magana ce mai haɗari. Manzo Allah ya ce ka ce subhanallah. Tambayar da suka wa manzon Allah inda Ahlul kitabi ne, wallahi da sauƙi ma. Ka ji munanan kalmomi ko? Na Annabi Musa ya fi wannan muni. Nisa aya ta 153.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة.
Allah ya ce Ahlul kitabi suna tambayan ka cewa ka saukan musu littafi daga sama. Ya Muhammad, wannan nasu ya tayar maka hankali ko? Sai Allah ya ce to kwantar da hankalinka, in dai wa'annan tsinannun ne, in dai wa'annan matsiyatan ne, Yahud da Nasara ba, faqad sa'alu Musa akbar min zalika, musamman Yahudu ai sun tambayi Annabi Musa wanda yafi wannan muni. Faqalu, suka ce arina Allah jahra. Ya Musa, muna so ka nuna mana Allah kiri da kiri, mu yi magana da shi, mu gan shi, mu yi magana, mu ji magana sai ji magana mu gan shi. An ce ka hau sama ka zo da littafi ya Rasulullahi, ai kes ɗin da sauƙi. Annabi Musa cewa suka yi Allahn suke so su gani kiri da kiri, ganin annabin tsohuwa cil da cil. Tun Annabi Musa fa annabin nasu haka yake fama da su har aka zo kan annabi da yake matsiyata ne, kuma ga har yanzu ne suke rushe Gaza, ba su daina ba, har yanzu su ne dai Yahudu. La'natullahi alaihim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan mai tambayar yana cewa da fatan